Faɗakarwa ga al'umma, nishaɗi har ilimantarwa.
Masauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Duniyar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Ashir Bello Mahmud ke muku maraban a shirin na yau, ina kuma tare da abokin aiki
Bala Nasir. Jama'a, assalamu alaikum.
To, tuni bakin mu sun hallara, muna kuma tare da Farfesa Kamilu Sani Fagge. Barka da shigowa, Prof.
Assalamu alaikum.
Sannan a gefensa akwai Dr. Said Ahmad Dukawa. Barka da shigowa, malam.
Yawa da yawa, Hajiya Aisha.
To, an kwana biyu dai da yau Laraba.
Kin kusa zama dakta ke mako.
A ina to ka amince da mun kai malami na ne.
Ba zai amince ba tunda baki je kin kin application form ba.
A to ai Malam in ya ce in sai fam in koma makaranta, ya zan yi? Sai na koma, amma dai tukunna. To Amin ya Allah.
Ba da lafiya.
To, da yake dama yau Laraba muna ɗaɗɗorawa ne kan al'amuran da muke tattaunawa, musamman kan sha'anin siyasa da kuma yadda za a ƙara fahimtar rayuwa da yadda za a yi zaɓi shugabanni na gari. A wannan makon za mu tattauna ne kan siyasa ta ƙasar Ingila da irin zan ce komai ba, zan so in shimfiɗar da za ka yi da kallon da kai wa siyasar ta ƙasar Ingila, musamman abin da ya fi ɗaukar hankali shine aka ce an yi shugabar ƙasa ko prime minister a cikin kwanaki 44. Liz Truss ta riga ta yi zamanin ta har ya shuɗe. Wasu abin da ya fi ɗaukar hankalin 'yan jarida kenan. Shine abin da ake ta fai bayyanawa.
Na'am. To, wannan canji dai da aka samu a cikin kwana 45, kuma kafin sannan an yi wani canji. A gaskiya idan ana so a fahimci me yasa ma har ake wannan canjin, sai an fahimci irin tsarin siyasar ita Birtaniya, Ingila kenan. Ita tsarin Birtaniya an gina tsarin ne akan abin da ake kira parliamentary. Wato a tsarin gwamnatinsu majalisa, 'yan majalisa kawai ake zaɓa. In aka zaɓi 'yan majalisa, a shugaban jam'iyyar da tafi rinjaye shi zai kafa gwamnati. Da to kuma shi wannan ita kafa gwamnatin an ɗora ta akan abubuwa guda biyu. Na farko cewa dai gwamnati tana yin abubuwa ne domin jama'a, ma'ana abin da jama'a suke so su yi za ta bi. Sannan kuma shugabanni suna da alhaki cewa duk abin da aka ɗora musu in suka gaza to za su sauka. Don haka idan aka samu wa'annan abubuwan guda biyu, za ki ga ko shi shugaban gwamnatin gaba ɗaya ko kuwa ministan da yake da alhakin wannan, idan ya kawo ƙuduri wanda jama'a ba su karɓe shi ba, to za a mashi ƙuri'ar rashin amincewa sai a sauke shi. Ko kuma shugaban gwamnati in ya ga kar ta kai ga gwamnatin ta faɗuwa, sai a tilasta shi ya sauka. Ko kuma a ce shi a matsayinsa na shugaba ya yi abin da ya ɓata martabar wannan ofis nashi ko ita gwamnati. Misali zan ba da guda uku a jejjere wanda za mu ci gaba ina jin a fahimta bayananmu nan gaba. Misali, akwai lokacin da aka yi kafin COVID ɗin nan, an samu wani minista da ya zo ana tattauna batun abin da ya shafi ma'aikatarsa, sai ya taho a mota, sai ya samu gosulo, sai ya makara minti 10. Da ya shigo ya ba da ya nemi gafara, sai da aka ba shi ya bayani, sai ce shi a matsayin shi ya wulaƙanta ofis ɗin shi, bai martaba ta ba, don haka ya sauka.
Saboda kawai ya yi
Saboda wannan latti da ya na minti 10. Da abubuwan da aka yi, a Prime Minister Boris Johnson da ya fito ya ce bai yi wannan taron ba, ya karya, shi ma ya sauka saboda ya bata sunan ofis ɗin, ya yi karya. Ita kuma wannan Truss da aka zo ana fama da kuɗin matsalar tattalin arziki wanda ya kawo wannan badakala, ta zo da cewa za ta kawo tsare-tsare wanda zai kyautata tattalin arzikin Birtaniya. Maimakon ya yi sai ya ƙara taɓarɓarawa. To da farko abin da ta yi, sai ta tilasta ministanta na kuɗi ya sauka.
Wannan bai warware matsalar ba. Shi sa a kwana 45 ita ma ta ce ba fa za ta iya warware matsalar nan ba, abin da ta kawo maimakon ya taimaka ya sa Ya ruguza abin.
Ruguzawa.
Da haka abin da nake so in nuna, kin ga rashin tafi da gwamnati ta samu goyon bayan jama'a, haka kuma da batun cewa mutum ya wulaƙanta ofis ɗin shi, wanda mu a nan ba wulakanci ba ne don ya zo lantin minti 5, in ma kwana 10 ya zo ba wani abu ba ne.
Awa 1 ma.
To amma su kaga saboda irin wannan shi sa muke jin shi ba wai idan mun ji yau an ce wannan ya sauka, wannan ya sauka, har yanzu abin ya zama abin labari cewa ta sauka a cikin kwana 45.
To wani abu da za a lura da shi shine cewa an yi gajen haƙuri, in damu ne nan sai a ce to a yi haƙuri mana a ƙara gwadawa a gani wannan matakai na gyaran tattalin arziki da ta ɗauka. Amma daga ɗorawa sai aka ce ba zai ba, ba tare da an gara sosai ya tafi ba.
Ai ba shi ne aka ce ma gwamnati dole ta zamanto tana tafiya da bukatun mutane. Su yanzu ai suna kuka ne an tattalin arzikin su ya ruguje, yana neman rugujewa kai ya shiga cikin wannan mataki. Su kuma shugabannin jagororin jam'iyyar da ake riƙa ta riƙau, wato Conservative, suna gani idan ta ci gaba za a kai a yi ƙuri'ar rashin amincewa wanda za a rushe gwamnati a sake sabon zaɓe. Don haka da su bari a kai ga wannan, gwanda su tilasta mata ta sauka, in ya so a samu wani ya canje ta a ga ko za a iya gyara matsalar.
To maganar wannan zuwa zaɓe. Me yasa ake
Ina ganin kafin a je ga nan mu ji dakta ko zai ƙara. Na idan ka shimfiɗa da Prof ya yi?
A bari mu tara shi din wannan din.
Ok, to.
Me yasa ita gwamnatin a irin wannan ta bai parliamentary din ake jin tsoron a je a yi zaɓe ne?
Prime Minister.
Maganar kuɗi ce ko kuma wani abu ne daban?
Ba maganar kuɗi ba ce, maganar karɓuwa ce ga jama'a. Domin kaga su wa'adi za a ce misali idan a ce wa'adin zaɓe shekara 4 ne, sai tsawon shekara 4 za a yi zaɓe na wa'adi.
Na gama gari.
To amma idan yau aka samu gwamnati ta zo ta kasa jan mutane, aka wakilai suka jefa mata ƙuri'ar rashin amincewa, gobe za ta iya sauka. Idan ku an sauke ta a gobe ma za a iya sake a ce an sauke wannan gwamnatin, a ba da wa'adi a zo a sake wani zaɓe. To abin da ya sa shugabanni irin wa'annan suke tsoro, muddin ra'ayin mutane ya nuna baya son gwamnati, to ba za su so a zaɓe ba, don in sun zo a wannan lokaci za su faɗi.
Za su sha kashi.
Da haka kuma wani sa'in idan suka zo suka ga wa'adinsu ya kusa ƙarewa, amma suna da karɓuwa da farin jini, sai su ba da izinin a sauke gwamnati a sabon zaɓe don su samu ƙarin wa'adi. Da haka suna tunanin karɓuwarsu ne ga jama'a.
Wa
In sun ga ba zai yi ba, to gaskiya yanda za su kamar yadda aka wa Truss ɗin nan, sun ga a yanzu inda matsalar take, inda za a ce a soke gwamnati a tafi a ce za a yi zaɓe, to ta za ka ga jam'iyyar 'yan kwadago Labour ta samu, domin akwai jam'iyyu, akwai Liberal ba tana da ɗan ƙarfi amma ba ta da abu, amma wa'annan guda biyun da na riƙau Conservative da kuma Labour ta ma'aikata ko kwadago su ne suka fi tasiri.
ta ɗago. Na.
Don haka suna tsoron kar a samu wannan zaɓen, wai ba don kuɗi suke magana ba, kuma ta yi magana ma kuɗin a sa shi tun da ƙasar tana fama da matsala, amma su fa zaɓe ba fa kamar yadda mu ake yin nan ba ne, a ta kashe ɗan karen kuɗi a kan batun zaɓe da wane ne. In wannan ma ya yi, ai za a iya wa gwamnatin ƙin amincewa a ce tana almubazzaranci da kuɗin mutane.
Na.
To, ni zan so dakta ya kaɗan ƙara wata shimfiɗa kan abubuwan da shi Prof ya, duk da cewa ga dai ya yi bayani kan yadda siyasar a ƙasar Ingila take.
No. No.
Amma wataƙila abin da mutane suka fi kalla shi ne shi ma ce kafin ita kanta wannan gwamnatin ta kwana 45 ta wannan ta Truss, to kuma ai an ga shi ma Boris Johnson abin da ya tafi da shi. Kuma wasu sun kasa fahimta, dan na gani ko da alal misali a ƙasashe irin su Amurka suna ƙorafi na cewa cire wannan prime minister ya yi gaggawa. Wasu da dama 'yan siyasa suna ganin cewa ai abubuwan da suke faruwa a Birtaniya wasu abubuwa ne da suke da alaƙa da fitatta daga cikin abin da ya shafi Wato a Brexit suna ganin shi yana da alaƙa da abin da suke gani shine abin da ya sun rasa inda za su yi.
Da Brexit.
To me za ka ƙara kan abin da ka fahimta da ita siyasar mutane masu ƙara ganewa da abubuwan da suke faruwa yanzu haka a ƙasar Ingila?
Haka. To kafin nan, assalamu alaikum warahmatullahi, bismillahir rahmanir rahim. Tambayar da Malam Bala yi wa Profesa, kamar abubuwa biyu har yanzu yake so a daɗa fitowa da su a fahimta ta. Na farko, wannan saurin saukar, kuma Profesa ya yi bayani a ciki. Suna kula da mutuncinsu na ƙashin kansu, suna kula da mutuncin ofis ɗin da suke riƙe da shi. Kaji ɗaya, cewar inda ka ɗauko abu wanda kuma zai shafi mutuncinka ko mutuncin ofis ɗinka, to za ka ajiye. In kuma baka ajiye ba, za a karɓe daga hannunka. Don haka da ka bari a karɓe, gwanda ka ajiye. Wannan kenan. Na biyu, kai mamakin me yasa ba za a yi sake zaɓe ba. To ya gaya maka kuma tsarin parliament ake, wato tsarin da ba 'yan ƙasa ne gaba ɗaya suka zaɓi prime minister ba fa, majalisa ce ta zaɓi prime minister. A majalisar ma jam'iyya mai rinjaye ita ce ta fara zaɓar prime minister, sannan sai sauran 'yan jam'iyyu suka kaɗa ƙuri'a, sai zama ka sami prime minister. To tunda kuwa ba mutane ne suka zaɓi prime minister ba, majalisa ce, to ba za a koma a yi zaɓe da kake nufi kamar yadda ake yi a presidential ba, wato tsarin irin na America ko na Nigeria ba. To shi yasa kaga haka. Amma Aisha, maganar a ce wai wannan abin yana da alaƙa da Brexit, to ba abin mamaki ba ne, amma dai abin da Bature yake cewa sai dai in remotely, wato wani abu ne da za a ƙara da shi. Amma babban abin da ijefa Ingila, ba Ingila kaɗai ba, duk ƙasashen Turai bala'i, wannan yaƙin Ukraine ɗin. Na farko, ita Rasha kusan wato ta yi lissafi, ta yi mai zurfi wajen gano maƙarƙashiyar da 'yan NATO suke ƙoƙari su mata. Ta yi lissafi mai zurfi wajen gano yaya za ta kuɓutar da kanta kuma ta tabbatar wato ta kuɓuta sosai.
Kuɓuta mai nisa.
Kuɓuta mai nisa. Shi yasa tana da ƙarfin da kwab ɗaya za ta murƙushe Ukraine. Amma ba ce ba. Dan da ta yi, da yanzu an gama magana ce a je Majalisar Ɗinkin Duniya a la'anci abin da ta yi, a buƙaci lallai ta fita, ko kuma lallai gwamnatin da ta ɗora ta sauka a sake zaɓe, kaza kaza. Shikenan garin wannan kuma su shiga ƙasar su ci gaba da yi mata maƙarƙashiyar da suke so su yi mata. Amma sai ta zaɓi ta dinga jan yaƙin a hankali, suna ta fito da makamai da kuɗi da sojoji suna taimakon Ukraine. Suna ta gamuwa da rauni. Duk sanda aka shiga yaƙi sai kun shiga uku, sai kun shiga uku a tattalin arzikinku. Saboda haka sun shiga uku a tattalin arzikinsu, saboda suna ta masu ba da kuɗi na bayarwa, masu ba da makami na bayarwa, makamin nan shegiyar tsada ce da shi. Sannan kuma ga katsewar hada-hadar harkokin ciniki, musamman kayan abinci, ga wannan fargabar katsewar gas ɗin, ana dab da shiga winta, wannan tsananin lokacin sanyin da dusar kankara take sauka. Duk wannan ya sa an firgice, an tsorata, tattalin arziki ya shiga uku. An gane? To sai wannan ne ya hargitsa su. Saboda haka in watakila in za ka ƙara kuma sai ka ce ga shi damun kuma tun daga COVID-19 ba wanda iwarware a ko'ina ma a tattalin arziki. Sannan sai ka kuma koma baya, ga shi an yi Brexit. Saboda haka ba cikin sauƙi za a tattara ƙarfi guri ɗaya a taimaki wata ƙasa ba ta shiga uku. Shi yasa suka faɗa halin da suka faɗa, kuma shi yasa da Germany da France, in kun kula, su ma sun shiga uku.
Ana maganar a zauna a yi sulhu a yi waye domin taimakekeniya a tsakaninsu ta yi karanci, kuma kowanne kowa yana jin jikinsa.
Ta kai ta kai.
Kowa yana jin jiki. To waɗannan abubuwan ne suka faru suka yi abin nan. Kuma ko da yake ban sani ba, kada ne garajen duk zuwa ƙarshen hirar, idan ba hankali aka yi ba, ko sau 10 Ingila ta canja prime minister a kwana 45, wata 45 ɗin nan gaba, ba za su fita daga wannan matsin tattalin da suka shiga ba. Sai sun dawo sun zauna da Rasha, sun tsaya sun duba al'amura cikin adalci yadda ba cuta ba cutarwa, sannan za su iya tsara yadda za su fita. Amma ba haka ba, sun dinka shiga matsala kenan ɗaya bayan ɗaya, suna toshe nan can yana ɓallewa. Wallahu a'lam.
To, Dr. Kai, Prof, ka ji bayanin da dokta yi, kuma maganar ya ɗora ta gaba ɗaya kan tattalin arziki. Amma maganar nan ta iskar gas, tuni ƙasashen Turai ko kuma ita kanta tarayyar Turai ɗin nan ta fara nemo wa kanta mafita. Sauran ƙasashe da suke da arzikin iskar gas sun je suna kulle yarjejeniya, har Najeriya nan sun zo magana pipe ɗin nan, kaga ta tashi yanzu aiki take ake akai tukuru, wanda ana fatan shine zai tsallaka daga Algeria ya shiga Turai. Kaga an samu ɗan rangwame kenan daga matsalar ƙarancin gas da suke samu daga Rasha. Irin waɗannan matakai, kana jin wanda su ita Turai gaba ɗaya take ɗauka zai bata ɗan matashin da za ta hau kai kafin wani lokaci, ganin yadda Rasha ita kuma, kamar yadda dokta ya ce, ta tsaro abin nata yadda bulala za ta daɗe tana zafi a jika.
Tana zafi. To, wannan abubuwan da ake yi na dogon zango ne. Ana maganar cewa yanzu fa har an fara samun hunturin sanyi yana shigowa, don haka kaga na gab da gab ake magana. A wancan a dogon zango za a iya samun cewa a samu karkatawar can yanayi, a samu wata kasuwar da za ta zo. Amma duk da haka, ko da an yi ta, matsalar da za a samu shine ba zai yi sauƙi kamar na Rasha ba. Kaga Rasha tana da abin da ake kira Nordic, abu da ta shirya wanda zai bi ta Germany ya shigo ta abu, wanda usulin ma abin da ita Amerika ta guda kenan. Abin da ya sa ma har ta tsokano rigimar ita da Ukraine ɗin nan da Rasha kenan, ba ta son wannan abin ya tabbata. To kuma yanzu gashi ita Rashin ta kalli wannan, an zo da gangan ne ko da abu ne an fasa wannan guri. Ita kuma daman ta kulle matsin, ta yi amfani da wannan ta matsa musu lamba. Don haka kaga ko sun ce za su kalli wani guri su kamo wannan na dogon zango ne, sannan in kuma ɗauko shi za a yi zai fi wancan tsada. Wanda kuma kar manta, ba fa kawai ma gas ɗin ake magana ba wanda yaƙin ya kawo, akwai na batun abinci, akwai kuma na abin takin zamani ma wanda daga wannan gurin ake samu. Sannan kuma ga ita yanzu Amerika wacce ta yi abin nan ɗin, ita kuɗinta yana ɗan ƙara haɓaka, su kuma na wa'annan yana ƙasa. Don haka su ma kansu sun fara ƙosawa da batun wannan yaƙi, cewa ita Amerika ta tsokano kuma tana can gefe tana ɗan samun abu. Sannan kuma abu na uku shine ai shi Putin sai da ya ta lissafinsa, kamar yadda dokta yake faɗa, da gangan da kaɗan-kaɗan yake matsa abun don ya takura musu, kamar yadda ake cewa da baibayin tsimma, ga laushi ga cin kafa, a hankali yake ta matsawa da abubuwan da ya fito gagga-gagga a ce an ƙare, to da kuma wani abun ya zama wani abun daban. Da haka dai duk wa'annan gaskiya idan ma za su ɗauka, har yanzu ita Burtaniya da sauran ƙasashen Turai Za su rinka jin jiki ta kafin a ce sun samu wani mai wanda zai mai wancan gurbin abin cikin sauƙi.
To, Dokta,
Ni na ganin to kana so kara?
Eh.
Bari to sai mu dawo.
Maganar zaɓen nan na Prime Minister, wani abu da aka yi na daban shine mutanen da suka fito ma neman zama Prime Minister. Ba yadda za a ce wannan mutane, duk da yadda aka ba su mazauni suka zauna aka gurungume su, a ce wani mutum daga wata ƙasa daban ko kuma iyayensa sun zo daga wata ƙasa daban ya zo shekara 42 a rayuwarsa ta duniya gaba ɗaya, a ce an zaɓe shi ya zama firaministan ƙasar Ingila. Ingila ta tewa Indiya a mulkin mallaka a shekaru aru aru, amma ga wani ɗan wasu mutane daga Indiya sun zo sun haihu, ɗan nan ya girma a ƙasar nan, kuma yau an ce shi ne shugaban wannan ƙasar. Wato irin jin kai na mutumin da yake da sarauta ko kuma ƙarfin soja ko ƙarfin tattalin arziki, a ce wai kuma ya zo ya sunkuya wani daga tsatsan mutanen da ake ganin ba su kai ba, ya zo kuma yau shi ne aka ɗora akan karagar mulki, kamar sarki ne ya ɗauko wani ɗan talaka ya ce yau kai ne sarki. Wannan hikimar menene hikima a cikin wannan yadda shi wannan Rishi Sunak din ya zama prime minister a ƙasar?
To, ina ga abu biyu ne a ciki. Na farko, tsarin Ingilan da yake hawa biyu, akwai tsarin sarauta, akwai kuma tsarin shugabancin gwamnati. To, tsarin sarauta yana nan, al'ada ce tsohuwa wadda suke ji da ita, suke gadara da ita, kuma ba yadda za a yi wani bako ya zo cikin sauƙi, ba ma za ta yiwu ba, ko da dai an ce wato yana da jini na wasu komai nisa, amma sai dai inda nisan ainin. Saboda haka wannan yana nan, wannan zai taimaka wajen jin cewar wannan kamar leburanci ne, aikin gwamnati kamar leburanci ne, shugabanci yana hannun sarauta, kuma bako ba zai yi ba, amma leburanci kowa zai iya yi. Saboda haka mulkin gwamnati bai wuce leburanci ba a gurinsu, don haka wanda ya iya shi za a baiwa. Abu na biyu kuma shine tunda aiki, wato hukumomi suna aiki yadda ya kamata, shine a turanci ake cewa institutions, an gina institution, ka gane? To wannan ya sa in dai wato kana da dacewa, to za a iya dora ka ba tare da tsoro ba, saboda institution din zai checking ɗinka ko me kake gadara da shi. To sai zamana mutumin nan haifaffen ƙasa ne, kuma ya riƙe mukamai daban-daban, an gwada shi, an san cewar ya iya kuma yana kishin ƙasar. A duk mukamin da ya riƙe ya nuna alamun ƙwarewa, ya kuma nuna alamun kishin ƙasa. Don haka shi yasa
Ko daga ina ya fito.
Ko daga ina ya fito.
Ƙarin bayani kuma su ne, kaga su da kamar su da su Amerika, idan mutum ya zama ɗan ƙasa yana da 'yancin ya tsaya. To kawai bambancin shine cewa idan misali wanda aka haifa ne a gari, shi zai iya a ƙasar, shi zai iya zama har shugaban ƙasa. Amma idan zuwa iyi zai iya zama kamar Amerika, zai iya zama har kamar gwamna, amma ba zai zama shugaban ƙasa ba sai wanda aka haifa. Kuma yanzu a majalisar ai akwai 'yan Najeriya wanda aka zaɓa 'yan majalisa, akwai da ma aka yi ta tunanin tana takarar ita ma za ta iya zama prime minister. Haka kuma Boris Johnson fa ba fa wai baturen nan bane. Ka duba iyayensu, shi ma ina ji ko 'yan Yugoslavia ne ko ina ne, daga gabashin Turai ya shigo ya yi abu. Don haka su wannan idan muddin dai mutum yana ya zama ɗan ƙasa, ya cancanta a tsayar da shi. Don haka kuma abin ka duba shi yasa tun 1960 suka zo, zan shekaru 60 suna nan, shi kuma a nan aka haife shi. Kaga su shekaru 60 sun zama 'yan ƙasa, sun zo sun haifu, shi kuma ya shekaru 40 ya yi abu. Sannan kuma ƙananan shekaru kake ji, ko ita waccan da ta sauka shekaran ta na 40 da ko biyar ne ko da shida. Da haka su yanzu kallon su.
Nan za mu bayani in mun zo. Kallon su matasa suke, ba mu ba da muke sai mutum ya yi ritaya za a ɗauko shi.
Ya dora. To.
Bugu da ƙari, Malam Bala.
Na'am.
Watakil duk na abin da yake ɗaure mutane kai saboda ganin da wuya haka ta faru a Najeriya.
Haka.
To ai abin da ya sa ba ta faruwa a Najeriya saboda rashin shugabanci na gari. Saboda haka kowa yake tsoron kowa, kuma in ka sake sai ai maka sakiya.
Na da ba ruwa.
Yawwa, amma can kuwa saboda akwai shugabanci na gari, zaka ga mutum wato zai nuna zunzurutun kishin ƙasa. Yanzu sai yi abin da zai cutar da India in dai Ingila za ta ci riba. Amma ba zai yi abin da zai cutar da Ingila ba. To kai ku a nan kana sakewa yanzu nan sai wani maka sakiyar da babu.
Kuma ka san ƙarin bayani, ba dan mu ma tsarin mulkinmu na 1977 ba wanda ya zo har yanzu. Da ai ba a karɓar irin wannan. Misali, kaga lokacin da aka yi lokacin mulkin soja, ko da mutum ɗan Najeriya ne ya auri wacce ba 'yan Najeriya ba, za ka ga ba a barin shi ya kai wani abu. Ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Dan Suleiman aka cire shi daga Supreme Military Council saboda matar shi 'yar, ina jin ko Ethiopia ce ko Somalia ce, aka cire shi. To sai daga bayan tsarin mulki na 79 shine aka kawo, har yanzu za ka ga akwai manya, kamar ana maganar shugaban majalisa, dattijai da wane ne, suna da abin nan ƙasa biyu, yana da fasfo ɗin Najeriya, yana da fasfo ɗin abu irin su Dimeji Bankole, su wane ne, su former, ya sunan shi, Senate President Saraki, duk kaga suna da shi saboda tsarin mulkin ya bada mutum ya riƙe wannan, ya riƙe wannan.
Wani abu da akwai magana kai shine matsin tattalin arziki da ake fama da shi yanzu a ƙasashe musamman na Turai, musamman ita ƙasar Ingila. Abin ya fito fili tun da kuwa kwanakin baya tallafi har na wutar lantarki ma sun ba wa 'yan ƙasa. Kuma watakila abin da su talakawa suke kokawa da cewa ita jam'iyyar Conservative ta musu na zaɓar shi Rishi shine shi ana ganin ɗan masu kuɗi ne, kuma shi ma mai kuɗi ne, kuma da tashi ma aure ya aure 'yan masu kuɗi, ita ma kuma mai kuɗi. Sai suke an ga suna kokawa kan cewa shi yanzu a matsayinsa na prime minister ai bata sake zani ba idan ana tunanin wai shi ya san matsalar talaka ne.
To, shi fa kar a manta, banda zaman shi a haka ya taɓa riƙe ministan kuɗi ma. Ya yi exchequer, ya yi wane ne, ya goge a wannan farko harkar kai. Sannan matsalar su ai dama, ai jam'iyyar da yake ciki ta masu riƙauci, ta masu kuɗi ce, ta masu hannu da shuni, Conservative Party, ba kamar Labour ba. Don haka ita tana da wannan. In kika duba ko su Margaret Thatcher da abubuwan da suka yi, suna kallon masu kuɗi ne cewa yadda za a yi a kyautata musu, domin su ne suke da kuɗin da za su zuba ka hannun kasuwanci ya tashi abin nan.
Al'umma su samu abin
Yauwa. To ai su irin wannan abin fa da ya kai ta ƙas shine fa irin wanda su gwamnatin Turawan yamma suke tilasta mana tunda muka ɗauki SAF ɗin nan wanda ake zuwa a kawo mana abin nan, su ne jagororin wannan al'amarin. Ba su gwada shi sosai a kansu ba. Yanzu da ta ɗauko shi za ta gwada, tana zaton zai warware, shi ne kai su abu. Don haka mu a nan ma wani babban abin gode Allah ne a wajenmu da abin da ake tilasta mana a ce sai mun yi, muna jin zafi a jiki. Su ga su sun ɗanɗana kuɗa su ba su kwana 45 ma Sun kasa juriya.
Wata biyu ba a yi ba. An yi watsi da shi.
Mu fa an ban mu shekara ta fi 20 muna fama da irin wannan abu.
Tsarin tattalin arzikin
Tsarin tattalin arzikin da suke kawo, neoliberalism ɗin nan da ake faɗa a turanci.
To da ga abin da shi Professor, amma wasu na ganin cewa duk da shi yanzu ya ludayinsa ya kai kan an ce da tsohon ministan kuɗi ne kuma yana da sanayya kan kuɗi, amma ana hasashe ƙarin faɗi tun da zancen siyasa ake yi, kuma 'yan siyasa da suke gefe suna kallo su kansu wayannan 'yan Labour ɗin da 'yan Liberal ɗin ai ba za su ƙyale ba. Ana ganin abin da ya ciwo Boris Johnson zai iya ciwo shi kansa Rishin ta ɓangaren abin shafi siyasa, tunda ana tunanin wannan shi fatin da aka haɗa lokacin COVID aka je ba a saka wannan maksin ba, aka yi shi shugaban ƙasar Ingila ya haɗa har da shi a ciki.
Kana ganin wannan abin ba zai iya tadar masa da wani balli ba, tunda su abu ɗan kalilan wanda ake a nan wuyar ga zama jiki ma mutum sai alkawari ma ya ce zai kaza ya iya kuma ya ci gaba da zama akan mulkin shi, wannan ba ta iya ciwo ruwa ba, zai iya ciwo shi ba ta wannan ɓangaren.
Wala ba zan mamaki ba idan hamayyar siyasa ta sa wani ya kwakwalo wannan ya kabe shi da shi. Sannan kuma ba mamaki banda wannan ma, wato munafunci irin na siyasa ya sa wato ai wasu ƙasashen na EU ɗin su yi wata makarkashiyar ko kuma su fito da wannan ko su yi masa wata makarkashiyar da makamantansu, musamman irin su Germany da ba sa son a buga misali, France in particular, wanda ma Germany wani lokacin France da ba sa son wani bako ya zama shugaba, to dan ma su haifan masa da matsala, dan kada ya zama misali wasu bakin su nema a cikinsu, duk da cewa ba baki ba ne a dokance, amma kuma gashi nan dai dole kowa ya ce cewar ga inda aka haifi iyayensa, ga inda ya fito, ga kabilarsa, ga inda ije yi aure, duk an riga an sani. To duk ba mamaki, abin da nake so na ce kenan, abin da kike tunani ba mamaki in ya auku ko daga ciki ko daga wajen Ingila.
A yi masa wata
Ai masa
Prof, yanzu kamar alal misali, kana ganin shi wannan Rishi Sunak zai iya taka rawar a zo a gani?
Na'am. To, idan da a ce wai ta gogewa ne, za a iya sa ran zai iya wani abu don yana yayi ya rirrike makaman nan na abubuwan da aka yi. To, amma gaskiyar magana shine cewa matsalar fa usulinta da tushenta ba kawai a cikin Birtaniya yake ba. Muddin wancan batu da ake yi na yaƙin Ukraine da Rasha yana nan. Muddin kuma matsalar da ita Birtaniya ta tsokano kanta lokacin da ta fita daga tarayyar Turai, kin san tana da wani kishi, ko lokacin da take tarayyar Turai ta yi kishin ta ƙi karɓar euro, cewa ba za ta karɓi wani kuɗi a bisa kan sarauniya ba, a ɗora shi a martaba kan na sarauniya. Yanzu a ce kan sarki mu da muke faɗa, a ce a ɗauki wani kuɗi da zai danne pound. To kin ga ta killace wannan, don haka matasansu da suke da samun ayyuka a ƙasashen abu sai suka ringa kuka cewa su ma ana samun ƙasashe, musamman da aka buɗe ƙasashen gabashin Turai suka shigo suna yin ayyuka wa'anda Turawan ba za su iya yi ba, ma aikin leburanci wanda mutum yana ganin shi ya fi ƙarfin wannan, ba ƙofa in ya zo zai karɓa ya yi. Don haka suke ganin ana ƙwace musu ayyuka. To kin ga ga matsalar ayyukan nan, ga matsalar wannan da ake ta yaƙin Ukraine, ga matsalar abinci, ga ta kayan ya sunansu mai da gas da iskar gas. Don haka gaskiya in ba matsawa ya bayan da zai haɗo abin da ta waje, in dai kallon cikin gida zai yi ya ce ta nan zai karɓe shi, zai mushi wahala. Duk da shi ma kanshi ya kuka ya ce fa wannan ba ƙaramin aiki ba ne, zai dage ya iyakacin yinsa. Ya nuna ɗin zai dage, ya nuna babban aiki ne, ɗaukan dala ne ba ma gammo shi zai ɗauka. To haka yake nuna. Don haka gaskiya in ba haɗo shi ciki da waje ba zai mushi wahala.
To, Dokta, wani abu da Turawa suka yarda da shi shine ba za ka zo ka ce zan yi aiki ba sai ka ba da bayani dalla-dalla yadda za ka yi wannan aikin. Kamar yadda Profesa yanzu ya magana, shi Rishi Sunak ya ce aiki ne ba mai sauƙi ba, kuma ba zai zo ya ce na tafi gona ka to ka biyo ni da fatanya ba, a sai ya ɗauko fatanya ya nuna shin tana da kaifin da za ta yi aikin da kusa shi ya ce ya kota ta take za ta karye an fara aiki ko ba za ta karye ba. Sai ya bayyana dukkan hanyoyin da zai bi ya tashi wannan tattalin arzikin. Kana jin a ɗan wannan lokaci da aka shiga wannan harantami za a samu mafita, musamman shi
Ai sai da ya bayyana sannan aka zaɓe shi. Ai sai da
Eh, to da baka ne ai sai ya sa Sai ya sa shi a baki tukun.
Sai da ya bayyana. Muradansa.
Ya yi masa wasu la.
Eh, ai cewa kai sai ya fara nuna fatanya ko shi ne nace sai da inuna tukunna. Sai da inuna cewar wanda igada wato ya ba da shawara gurguwa ta cewar a rage haraji, cewar wannan zai iya fitar da su, kuma sun ka rage haraji, kuma suka daɗa fadawa cikin matsala.
Matsala.
Saboda haka kenan sai fa in ƙara haraji akai shine yake zaton za su fita. Saboda haka shine bayyanawar ai cewa ya san hanyar da za a ƙara
Kana ganin dama can tun da ita daman ta fito daman da nata formula din cewa ga yadda ta tafiyar da gwamnati. Yana cikin abin da suka soki dama ra'ayin cewa wannan abin nata ba zai ba zai kai labari.
zai kai Yana daga cikin wannan.
Saboda haka wannan sun kalli wannan hasashen da ya a matsayin ba shi dama cewa tashi.
Sun kalli sun ya yi hasashe cewar wannan ba zai fidda mu ba, kuma bai fidda su ba. Saboda haka kenan ya san yadda za a yi a fita kenan. Don haka aka ba, don haka suka zaɓe shi.
Shi siyasar ƙara haraji da rage haraji a gurinsu babba ce, saboda su abin da suke kallo masu kuɗi, wa'anda su ne suke da kuɗi na kamfanoni da masana'antu. In kai rage musu haraji, za su samu kuɗi a hannunsu da yawa da za su sa su yi aiki, su kai ma'aikatu, sannan kuma su ɗauki Yawan masana'antu, kuma su ɗauki ma'aikata.
masana'antu. Aiki.
To shi kuma wa'annan suna ganin cewa to wannan ɗin aka ɗauko, ita kuma gwamnati ba ta da kuɗin da za ta yi wani abu. Shi za kike ganin masu ra'ayin riƙau, 'yan conservative ɗin, ko a Amerika ne ko a Ingila ne, su ne masu son batun rage haraji. Su kuma masu abun nan ɗin talakawa su ne suke batun matsar Yawa, a karɓi harajin daga masu wannan ɗin Masu kuɗi, domin gwamnati ta samu ayyukan abin da za ta yi.
Masu sassauci. Daga masu kuɗi.
Ta samu abin da za ta ƙara a ilimi da harkar lafiya da harkar abinci, yadda talaka zai samu sauƙi.
Yawa, Yawwa, to su suna ganin cewa ai kamar yadda ake magana a bar kasuwa ta tafi da komai. To wannan barin kasuwar shine ya zo ya tsindima kuɗin ya yi abin Yawwa, shine nake ga muke Shine ai wanda ake kawo mana nan mu misali tun lokacin da muka ce aka kawo mana sa, ai abin da ake magana kenan, cewa a bar kasuwa ta yi halinta, shine komai abin nan, gwamnati ta janye tallafi daga abubuwa, a karya darajar kuɗi, sannan a buɗe kasuwanninmu su rinka gogayya da na waje.
Ya zo ya fara rasa darajar da ya kamata.
To duk wa'annan kin ga tunda mu ba mu da kasuwannin abubuwan da za mu yi, kamfanoninmu ba za su yi gogayya da wa'ancan ba, kin ga sun zo murƙushe namu za su yi. Su kuma suna ganin a nasu tunda shine in ka bar su za ka ga kamfanonin sun yi aiki, sai kuma su ɗauki ma'aikata da yawa.
To yanzu za mu je mu ɗauki saƙonni, amma idan muka dawo cikin abin da zan so a ce kun ƙara tattaunawa a kansa shine mai kalli yadda wato su 'yan siyasa, musamman siyasar Najeriya, abubuwan da za ta koyi, ko kuma su kansu 'yan siyasar abubuwan da za su iya koyi da shi, domin Ingila nan dai ta tare ne mu, kuma har yanzu muna cikin ƙasashen da suke ake kira na renon Ingila. Kuma Najeriya ma nake jan Afirka ita na ɗaya daga cikin manyan 'ya'ya, ko da dai bata zama ta ɗaya ba, to za ta zama ta biyu.
Ita ce babba ma 'ya'yan tura Ingila.
To ina ganin To shi a to ai ina ganin kamar wai tunda su can akwai fararen fata a iya cewa kamata idan mun dawo ta rabin lokaci za mu kalli abubuwan da ya kamata a ce an koya da darasi da kuma abubuwan da ya kamata a ce mun guje su daga wato abubuwan da aka kalla game da siyasar ta ƙasar Ingila.
Afirka ta Kudu take so ta bai matsayi na ɗaya.
Amma yanzu bari mu je ga gurin Abdulkadir Yusuf Gwarzo, muna nan dawo. Abdulkadir, gare ka. To muna banku masu sauraro, kuna cikin shirin duniyar ma yau. Muna tattaunawa kan wato siyasar Ingila tare da shi kansa Farfesa Kamilu Sani Fagge da kuma Dr. Said Ahmad Dukawa, kuma kazalika a shi ma Farfesa Usman Zunnurain ya samu damar shigowa. Barka da shigowa.
Yawa masu sauraro, assalamu alaikum.
To muka ce da muka dawo za mu kalli
Bari mu da lambar waya ko?
To gaskiya ne.
Ya ko sauri.
To ci gaba da gashi.
To muna nan a kan lambar nan 09024414961, 09024414961.
Haka kuma za ku iya tuntuɓar mu akan shafukanmu na zumunta, Facebook, Twitter da Instagram da kuma YouTube a Freedom Radio Nigeria.
To kuma sannan muna nan a YouTube din, wato zan ku saurara wannan shiri bayan mun gama shi a dandalin YouTube din na Freedom Radio Nigeria. To Prof, na ce dama idan muka da za mu kalli abubuwan da ya kamata a ce an koya darasi daga wato wannan siyasa ta ƙasar Ingila.
To, gaskiya abin da yawa da ya kamata a ce mun koyi darasi daga shi wannan abin da yake faruwa Ingila. A farko, karki manta na yi magana cewa su gwamnati don mutane ake yin ta. Idan gwamnati ta kasa biyan bukatun mutane, za a sauka, za a sauke ta, ko kuma wanda yi wannan ƙudiri za a sauke shi. Da haka ga babban darasi da ya kamata mu lura a nan shine cewa kamata a ce shugabanninmu su san cewa komai ma da ake yi, demokradiyyar nan ba wai kawai an maida talaka kawai ɗan zaɓe ba ne. A'a, ya zama to ana gudanar da abin ne domin sa. Inda yake da buƙata, abin da bai mushi ba, kamata a ce wannan ma'ana shugabanni su zama kaman 'yan saƙo ne, ko kuma yadda ake faɗa a turanci a ce bayin talakawa ne. Komai suke so, abin da talakawa suke so shi za a yi. Mun kwana ga ba haka ake yi ba. Misali, akwai abubuwa da aka sha yi. A misali, akwai lokacin da talakawa suke fama da kuka, za ka ga ana bikin shekara na 'yanci ko mulkin kai, shugaban ƙasa a wancan lokaci ya kalli mutane ya zo ya ce mun yanke za mu ƙara kuɗin mai ba ja da baya. Kana ta tsi tsi tsi. Ga wannan abubuwan shi ya kamata darasi na farko da ya kamata a ce mun koya a cikin wannan ɗin. Mala ya faɗi wani kuma sai faɗi wani darasi.
To wala sai mu je wajen ka mu kai kuma.
To bayan wannan da ya faɗa na abu mai kyau da ya kamata a koya, wato na kishin ƙasa da kuma sanin ciwon kai, to ya kamata kuma a koyi darasin abubuwan da ba su da kyau don a kauce musu. Abubuwan da ba su da kyau su ne zaluntar waɗansu. Yawwa, zalunci yana haifar da matsala komai daren daɗewa. Saboda haka Turawan yamma sun daɗe suna da zaluntar ƙasashe masu tasowa, kuma su ma yanzu yau gashi nan suna fadawa irin halin da suka jefa ƙasashe masu tasowa. Sun tasan mazaluntar Rasha, gashi nan ta abin ya koma kansu.
Kai ya koma kan
Kai ya koma kan mashaƙiya. Saboda haka ni ma barin tsaya akan guda ɗaya tun daga
To Professor, bari mu kai kuma Eh, bari mu
ni ma bada. A bari in bada ni ma darasi.
Wai da so muke mu dora ka a hanya tukun.
Eh, a kewaya ai duk na bibiyo ku bala bala saboda babu lokaci.
To bismillah.
Eh, a gurguje ne kuma darasin da nake tunanin mutane kamata su ɗauka a ƙarƙashin wannan matsalar da ke faruwa a UK, duka 'yan siyasa mu da su mabiya, kamar yadda Professor Kami da ya faɗi kuma Dr. Duka nanata, shine cewa a fahimci cewa fa gwamnati jama'a su ne gwamnati. Duk wanda ya tsare kan karaga shi bawansu ne. Kuma dama ita demokradiyya ana kafa ta ne akan asasin abin da ake cewa social contract. Ma'ana social contract, mu ne shugabanni, mu muke da power kamar yadda tsarin mulki ya tanada. To amma tun da power nan tamu ba za mu iya zuwa gaba ɗaya mu taru a Aso Rock ba mu aiwatar da ita, ba za mu iya taruwa a Government House Kano mu aiwatar da ita ba, to mun tura wakilan su je su aiwatar mana. Duk lokacin da suka yi wani abin da ya saba muradin mu, to zaman lafiya su ɗauki hanyar martaba su sauka su ba mu guri. To kuma wannan shine al'ada da ba mu da ita a cikin wannan al'umma din. Sai kaga mutum ma yana cikin harkar yana cewa shi ma bai jin daɗin abin da ake, amma ba zai iya sauka ba. Wannan abu yana ɗaura kai ƙwarai da gaske. Ya kamata mutane su fara fahimta cewa in ana abin da baka da muradi kuma kana tare da gwamnatin nan, ka faɗi aka ki sauraron ka, to ka ce kai ni dai wannan abin na yi an kasa saurare na kasa fahimta ta, na sauka. Ka yadda mangwaro ka huta da kuda, Malam Bala. To sai ka ɗora bayanin ka.
Yana jin zaƙin mangwaro ne.
Shi yasa ba zai dawo gane gane ta kokowa da kuda.
Tambayar da nake so in maka anan shine, muradi na ƙasa abu ne muhimmi wanda duk ƙasa da ta san mutuncin kanta ana turawa a zukatan 'yan ƙasa. Kowa ya san menene muradi na 'yan ƙasa. Wani abu da ke tayawa wannan duban muradi na ƙasa ɗin shine kishin ƙasar. Wanda yake da kishin ƙasa shine wanda zai bi bahasin muradin ƙasa. Duk yadda muke ganin waɗannan mutane suna yin al'amuransu muna sha'awa, duk da dai ba mu san yadda abin yake ba a zukatansu, amma dai yana ba mu sha'awa yadda suke gudanar da al'amuransu. Mu a nan Najeriya muna da wata matsala ta kishin ƙasa ɗin nan. Tun daga sama har ƙasa, kishin ƙasan nan bai sauka ba a zukatan mutane ba. Amma kuma kullum cewa ake to mu ma mu zo mu riƙa kwatanta irin yadda suke yi ɗin nan. Kana jin da irin wannan ɗin za mu iya, ko kuma wata manufa za a fito da ita wadda za a ɗora irin wannan san ƙasar a zukatan 'yan ƙasar nan cikin wani lokaci domin biyan buƙatar da ake nema?
To ban san yadda malamai nan da suke zaune za su fuskanci tambayar ka ba, saboda mahangar mu na iya sha bamban, su masanan kimiyyar siyasa ne. Amma ne a matsayina na almajirin shari'a, to manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana su zukatan 'yan adam da kake gani an gina su akan san wanda ya kyautata musu da kin wanda ya munana musu. Jibilatul qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdu man asaa ilaiha. Haka Allah ya halicci dan zuciyar dan adam, duk wanda ya kyautata mata tana son shi, wanda ya bata mata tana kyamar shi. To idan ka ɗauki wannan tambayar ta ka ɗora akan wannan mizanin, sai ka fahimci cewa ba lallai mu ba mu da kishin ƙasa. Amma tambayar da ya kamata mu tambaya, me yasa ba mu da kishin ƙasar nan? Saboda mutane suna ƙasar nan bata tsinana musu komai ba. Tun daga tashi, tun daga haihuwar yaro, gwamnati bata iya bashi ilimi ba. Ilimi ya ga uban shi ke fafutuka sai mishi ilimi. Bata bashi lafiya ba, uban shi ke fafutuka sai mai lafiya. Bata bashi wutar lantarki ba, uban shi ne kullum ke tada generator ya bashi wutar lantarki. Bata bashi ruwan sha ba, gashi nan yanzu kai ma ka sayo mana na robobi ka aje mana. Saboda kila to wanda dai ya so dai, amma ka gani ba gwamnati ta bamu ba ko? To wannan sai ya sa mutanen 'yan ƙasa, matsakaitan mutanen 'yan ƙasa suna ga ƙasar nan bata tsina na musu komai ba. To idan ka kalle shi da wancan mahanga ta wancan hadisi, to wani kyautatawa gwamnati ta mai da har zai so ƙasar ya kishinta? Haka ba ta yi mishi ba, kuma haka Allah halitta zuciya. Su wayancan da kaga suna tashi da wato kishin ƙasa, za mutum zai iya ba da ran shi don kare kasance, sai ka tadda gwamnati ke musu komai. Ta bashi wutar lantarki, ta bashi ruwa, ta bashi hatta abin jin ɗumi da zai ɗumama ɗakin shi saboda tsananin sanyi ƙasar, gwamnati ke ba da shi. Idan aka yi ruwan kankara ya taskara ƙasar, za a aiko helikoptoci da maganin sinadari da zai yayyafa ma wannan tanarki, a sa wasu masu shara dan kaɗan ƙasa ya more rayuwa ji daɗi. Ina fata ka fahimta, Alhaji Bala. To wannan matuƙar wato hukumominmu da gwamnatocinmu suna so a samar da kishin ƙasa a cikin al'umma, to su ma kamata su zakuɗa su kyautata ma al'umma ɗin. In suka kyautata mata sai a sassaita zukata, kuma sai a je a sa a manhaja. Ana cewa ba sa a manhaja, muna da civic education a manhajojinmu tun daga secondary ana koyar da civic education. Ka zo university a koya maka JSP, akwai abubuwan da suka shafi wanda mu ɓangaren mu ne na tsangayin shari'a suke koyar da shi, suka shafi civic duties da kishin ƙasa da waye. Amma da mai karantarwar da wanda ake karantarwar duk mun sama mai da shi. Saboda mai? Saboda ba a kyautata mana ba. Zuciya ko ba ta san wanda bai kyautata mata ba. Wannan shi ne abin da
Sannan kuma ƙarin bayani shine shugabanci. Domin duk abin da za a yi, mu matsalar mu idan za ka ga shugabannin suna cewa a zo a yi, amma su ba za su yi ba. Da haka ku kaga abu mafi sauƙi da za ka sa mutum ya yi shine in kana shugaba ka fara yi. In ka yi ba ma sai ka ce mishi yi ba, zai yi. Idan haka kaga rashin wannan shugabancin shi yasa aka shi sa zaka ga a ƙasashe da ake irin wannan, dan sun yadda gwamnatin tasu ce shugabannin nasu ne, shi talakawan zai iya sadaukar da kansa dan ya san shugabannin sun sadaukar da kansu ne domin shi. Akwai wannan kishin ƙasa, akwai kishin jama'a, akwai hangen nesa. Yi abin nan ɗin maganar malam, kai aikin malam, saboda zai ce maka a fito a yi, a fito a yi abubuwa. Sannan kuma ko da abubuwan ne da yanda profesa ya faɗa, Za ka ga abin da suke ba ku su ba su yadda da shi ba. Idan ka je maka misali ta ilimi, shi bai amanna da wannan ba. In kiwon lafiya ne, shi bai yadda da shi ba. Don haka bai zuwa nan, sai zai ce muku ku gashi nan. Amma yau da Allah ya sa titi ma za a yi daban, nasu daban, da iskar da za a sha a ce za a yi daban a sha, sai kaga ba za su sha da talaka ba.
daban, Da ba za su sha da kai ba. Ba za su tarayya da
Na'am. Doctor.
Allah ya kyauta.
Taimakon nan da Professor Zunuren ya faɗa, mun ga misalinsa a wannan halin da Ingilan ta shiga. Tana fara hango za a shiga, aka dinka rabawa mutane kuɗi, kowane magidanci aka kawai idan ganin alert, gwamnati tana ba shi kuɗi don ya ɗan ji sauƙin tashin farashin kayayyakin nan da aka fara gani. Rayuwa ta fara tsada, nan da nan kawai kafin albashin ka izo, gwamnati ta jefo maka kuɗi don a taimaka maka.
Ko ba kamar yin aiki albashin da kai za su
Kaga wannan shi ma sai ka ƙara shi a cewa me za a koya, me Najeriya za ta koya daga wannan abin da ya fara a Ingila.
Na'am. To, mu duba waccan dambarwa ta abin nan, Farfesa, yaƙin nan na Ukraine. Putin shi kaɗai ne. Ban sani ba ko a A sarari ko a koya akwai wasu abin da.
A sarari ba.
Sannan kuma ya zo da wasu tsare-tsaren da yake so ya tabbatar da su, musamman kwacewa daga mu'amala da dala, da kuma nuna wa Turai cewa mu ma ƙasa ce kamar kowace ƙasa, kuma sai mun rayu kamar yadda kuke so ku rayu. Yaƙin nan, kamar yadda kuka bayyana, yana jansa a hankali ne. Rabu da propaganda da ƙasashen yamma suke ta yi cewa Ya abin nan.
Kasawa.
Amma bayanan ku sun nuna cewa ba haka abin yake ba. Turai ƙasashe ne masu yawa, kuma ƙasashe ne da suke bin al'amura daki-daki, sannan kuma suna yin tsare-tsare, a ƙungiyance suke tafiyar da al'amuransu. Shi kwa Putin, kamar yadda nace, shi kaɗai ne dai a sarari gashi. A ƙarshen aƙibar al'amarin nan, kuna jin ya lamarin zai fito? Shin Putin zai ci nasara samun abin da yake so ya samu, ko kuma Turai a ƙungiyancenta za ta samu abin da take so a kansa?
Na'am. To, a sarari da kake faɗa, Putin shi kaɗai ne. Amma kar ka manta cewa a siyasar duniya da ake yi yanzu, abin da yake da tasiri shine ƙarfin kimiyya da fasaha da ƙarfin soja da ƙarfin tattalin arziki. Idan ka ɗauka yanzu misali a ƙarfin soja, duk ka ɗauke daga Amerika da Rasha, su biyun nan suna fiye da sauran, kusan kashi 70 na ƙarfin soja yana hannunsu. Da haka ba ƙasa ce fa wace wai za a ɗauka kamar yadda zai je Amerika ta shiga ya sunanta Iraq ko ina ne ba. A'a. Magana ce duk da an rusa tsohuwar tarayyar Rasha, wajen ƙasashe 19 ne ko nawa sun fito daga ita, amma har yanzu ita Rashan dai ita ce ƙasa wacce kawai za ta iya buga da Amerika a Rasha a wannan ɗin. Da haka wannan magana ce ta siyasar duniya da abubuwa. Sannan shi kuma an sha shi ya warke. Abubuwan da aka masa, aka yi wancan inda aka zo aka kawo cewa NATO ba za ta ƙara gusawa gabas ba, menene ba za ta ba, wanda ya sa har Gorbachev ya karɓi abubuwan aka yi, su yanzu ba sa yarda da wannan. Da haka za ka ga zai yi wahala ya ce wai ya koma ya naɗe hannunsa ya bar su yi wannan abu. Zai yi wahala gaskiya a ce sun koma kamar yadda suke. Ina ga zai ta ja ne, tunda ya san ƙarfi dai ba za a je a murkushe shi ba. Su kansu Turan tsoron a ce a fada cikin abin, ta ita kanta Amurka tsoro ake. An kai tsarin da yanzu ana ce mashi balance of terror, kowa yana tsoron me zai faru ya afkawa ɗayan da yaƙi. Da aka ce kusan za a yi ta yi irin wa'annan Kamar yadda ake cewa idan giwaye biyu suna faɗa, ciyawa ce take shan wahala.
Haka kuma
To su kansu da Europe da Turai din, shi sa kaga ai Faransa take ta neman ta shiga, ta san matsalar Rasha, ai Germany ma take neman a tafi da shi da abubuwa da sauran ƙasashen Turai din.
Na'am. To maganar nan ta To, bismillah.
A ƙara wani abu akan wannan. Mafi ƙarancin abin da nake zaton zai faru shine dole Amerika ta sallama cewar ba ita kaɗai ce ta isa ba a duniya. Saboda haka yanzu akwai wasu da su ma sun isa. Saboda haka in ana tattauna yadda za a tafi da siyasa da tattalin arzikin duniya, ba ita kaɗai za ta dinga ba da umarni ana bayarwa ba.
Ba ƙarfa
Mai wannan shine mafi karanci, amma mafi tsanani da nake tunanin zai faru shine wannan rigimar sai ta rikito da Amerika daga shugabancin duniya.
Idan an ci gaba haka.
Eh, aka ci a gaba sai ta rikito da ita da NATO duk sun rikito, ko dai Rashin ko China, sai wani ya karɓi shugabancin duniya.
To,
Allah ba.
Ina ganin a'a, to kai ka sani da ke
To maganar nan ta 'yan ƙasa, mutanen Turai da ke ƙasashen Turai ɗin nan ba fa za su amince da gurguncewar rayuwa ba ko ma ya ake ciki. Don haka za su juya kan shugabanninsu, su kuma shugabannin nan nasu su fata mutanensu suke. Ya kake ganin abin zai kasance idan al'amarin ya tsawo, rayuwa ta fara yin tsanani kamar yadda aka fara fuskanta?
Yawan canje-canjen gwamnati.
Kana jin shi kadai za a yi ta yi?
Wannan abin da na Ingila ya faru sai ya shafi sauran ƙasashen, sai sun ta canje-canjen gwamnati, kuma wannan zai iya haifar musu da wasu abubuwan. Su ne nake cewa in ba su yi hankali ba sai ya kai su ga kuma kawai sun sallama cewar ba fa su ne shugabannin duniya ba, dole su bi su kuma da aka bi su.
Farfesa, Lokacin da waɗannan ƙasashe biyu, kamar yadda Dr. Dubu yi magana, su ma sun ɗago, duniya ta gansu, kake ganin tsarin duniya zai kasance domin mabambantan ƙarfafa sun zo A aƙida da kuma da'awa?
Sun taso.
China daban, Rasha daban, Amerika da Turai daban. Ya kake ganin duniya za ta kasance?
San makan.
Kamar ya
Wallahi, san makan, kamar yadda wato shi duk lokacin da ya zama cewa mutum shi kaɗai ne yake faɗi a ci. To idan ba Allah ne ya taimake shi ba, kuma Allah zai taimake ne kaɗai, zai taimake ka ne kaɗai in ka yadda ta gunshi zaka anshi umarni. To idan ba Allah ya taimake shi ba, to sai ya yi zalunci. To shi yasa kullum Allah madaukakin sarki a dai wannan da yaran namu na shari'a yake nuna cewa shi ne kaɗai mai ɗauka kishiya, amma komai da ka sani na duniya na da kishiya. Sai ma Allah ya ƙara kirari ya ce walaula dafullahi nasa ba'dhum bi ba'din la fasadatil ard. A wata aya ya ce la hudimatis sawami wa masajidu wa biya'un yuzkaru fi hasmullahi kathira. So kaga wato duk lokacin da aka ce babu wannan difa ɗin ba'dun nasi an ba'din, wani sashi suna checkmating wani gu, ana samun check and balance. In kai ka taso zaka shigantaka, wani taso ce a kul, kuma ka san shi tsaran ka ne, yanda kake faɗi shi ma haka yake faɗi. To idan ba dan wannan ba, Allah ce da duniya ta lalace. To kaga lokacin da suka zo suka ruguza Soviet Union, haka ake ce mata ko? To da suka ruguza ta suka zama aka duniya ta zama unipolar. Daga nan ne fa da aka shiga wannan bala'o'in da aka shiga, sai abin da suka ga dama. Ƙarshen ƙarshe ma suka zo suka jefa mu cikin wata hituna da suka kira wani COVID-19. Ka san suna ta ƙoƙari za su yi wani, sun ƙara ma variant kujen guda biyu, suka kulla duniya baki ɗaya. Sun ƙara wasu variant guda biyu lokacin da Putin ya faɗa mu Ukraine, saboda Putin shine babban likitan da ya wargaza COVID. Suka yi ta ƙoƙari abin ya yi kiwa. Ya kiwa saboda mutanensu ne ake kashewa, kuma dole su yi hijira, wannan migration da su kuma suna so su ƙwace su, tunda mutanensu ne. Da mutane da ce Putin Afirka ya faɗo mawa ko su ne suka faɗa mana, ba wanda zai sai a kashe duk kowa a gama, a ce an yi kisan kare dangi a tashi kenan, tunda da ba su ɗauke ku ba, yawwa, ba su ɗauke ka matsayin mutane ba. Mafi karanci shine sai Allah, mafi girma shine sai Allah wadai din. Amma da ke nasu ake kashewa, suna so su kwashe su. In suka ce kuma akwai COVID-19, sai an sa takunkumi, sai an yi allura, sai an yi wa rigakafi, to ba za su kwasu ba. Shikenan sai COVID ya tashi ya ɓace. Yanzu ga duniya babu COVID. To ina tabbatar ma bayan tasowa Putin da yanzu COVID na nan.
Muna ta sata Farfesa, bayan faduwar tarayyar Soviet, akwai wata muhimmiyar ƙungiya ta 'yan ba ruwanmu wadda ita ma ta yi shiru ba a jinta. Kana jin idan wannan fulawa ta faso za a dawo, tun da an samu ƙasashe uku yanzu
kamar wani fai
wadda kowanne ya isa? Kana jin wannan ƙungiya ta 'yan ba ruwanmu, wato non alliance, za ta dawo saboda kowa zai
Ita ƙungiyar 'yan ba ruwanmu ai ba ta da ƙarfin da za ta iya juya a ƙasashe ko ina.
Eh to ai zai samu inda zai kowa zai samu inda
Tunda kamar yadda na ga maka za su iya samu, za su iya samu, suna da tasiri a siyasar duniya. Ko abin nan tun daga wajen 1960 da aka yi ta, aka taho aka ta samun ƙasashe suna samun mulkin kai, suke ta shiga ba ruwanmu da rigimar da take tsakanin kudu a gabashin Turai da yammacin Turai. Kaga a wannan lokacin siyasar duniya an kasa ta ne gida biyu, abin da ake kira bipolar. Akwai ɓangaren gabashin wadda ita Rasha ce take janta, kuma tana da wasu ƙungiyar wasu su, wannan wasu ɗin ta wargaje, kuma ita Rashan ta wargaje. Ita kwa NATO wacce Amerika take ja tun daga bayan yaƙin duniya na biyu har yanzu tana yi, kuma ta buɗe ta shi shigo wannan tana ƙara ƙarfi. Abin da zai faru shine cewa daga wannan rigingimu yanzu maganar a ce ƙasa ɗaya unipolar a duniya wacce take tasiri zai ragu, domin za a samu ɓangare ne na ƙarfi daban-daban. Kaga maganar soja da abu, Amerika da Rasha suna nan a wajen ɓangaren soja da kimiyya da fasaha. Sannan China tana tasowa da ita da India a ɓangaren tattalin arziki, da haka za a samu wani kuma ɓangare. Sannan akwai BRICS wanda suka haɗu, shine da Brazil da Rasha ɗin da India da China, wanda suke haɗu su ma ɓangaren tattalin arziki ne. Da haka yanzu siyasar duniya za a samu gurare masu ƙarfi. Waccan soja da abu sun fi a nan, wannan ta tattalin arziki sun fi a nan, domin a yanzu idan ka duba babu ƙasa da tafi China tattalin arzikin ta ya fi haɓaka, har ya wuce na Amerika a haɓaka dai a tashi da abu. Sannan kuma ana ganin cewa kimiyyar nan fa yanzu ita ma China ta taso, domin har yanzu Amerika tana ƙoƙari da G5 ne ko China yanzu ta gwada ta wuce 6 ma, tana neman ta gwada 7. Ga haka ta yi gaba tana tafiya a cikin abubuwa, za a samu unipolar multipolar ɗin ɓangarori da yawa a siyasar duniya.
Malam Bala, ba kai tambaya akan proliferation ba.
Na To ai shi ne dama nake so.
makamai.
Maganan makamai da kuma New World Information and Communication Order. Farfesa ya ɗan taɓa kaɗan yanzu. Wannan matsayi da duniya ta samu kanta a ciki na yaduwar makamai da kuma kafafen yaɗa labarai, yadda muka ga fitowar intanet da kuma irin abubuwan da ake yi da waɗannan na'urori na sadarwa. Shi ma ya abin zai kasance, shi gaban zai yi ko kuma tsayawa za a yi tunda?
Ai abin da nake tunani wanzu wannan yaƙin suna nan suna nazarin makaman juna. Duk wani makami da Rasha ta harba, Amerika tana nazarinsa, tana ganin yaya za ta sami mai maganin sa nan gaba da kuma wanda ifi shi tsanani in sun harba. Duk wani makami da Ukraine ta harba wanda ta same shi daga Amerika, Rasha tana nazarinsa, za ta gane, za ta san yadda za ta yi nan gaba, wannan ba zai fasahar da wannan ba zai tasiri a kanta ba, kuma za ta tanadi wanda ifi shi. Saboda haka
Amma suna ganin cewa duk da wannan yaƙin da ake yi, ana ganin cewa Rashin ba tana tafiya a hankula, kuma su ma suna, ita kanta ƙasar Rashin tana kokawa da cewa ƙasar Amurka da ƙasashen Turai suna taimakawa Ukraine da mungayen makamai. Dan ko a wannan satin cikin tsakanin Asabar da Lahadi sun koka kan cewa an kai wa coci-coci da gidajen marayu hari, kuma an kashe al'umma.
To
Shi da propaganda da kuma gaskiyar magana da ake yi. Ai da nake miki an zo balance of terror. Yanzu ƙasashen nan fa makamin nukiliya na duniya baki ɗaya su biyu kawai suna da kashi 70 da shi. Da haka duk wa'annan da suke kuka kawai mutum ne kama a ce za ka yi faɗa da mai takobi da mai bindiga. Ai sai ka bar mai takobi ya zo kusa kai za ka ɗauke shi tun daga nesa. Da haka yanzu su fa suna da ƙarfin da za su zubar da makamansu su raba shi gida uku, su zubar da kowace ta zubar da 2 bisa 3 ta bar ɗaya ta fi sauran duniyar ƙarfi a wannan ta fuska. Da haka sun yi makamin da ba zai yi amfani ba ne a soja, ta siyasa kawai ake amfani da shi. Shi ne ba su ƙarfi suke iya juya siyasar duniya yadda suke so. Duba yawan Turai, amma saboda duka an ka haɗa ba ta kai abin nan ba, shi sa Amerika take kaɗa su yadda take so abu. Ita ma wannan ɗin shi sa za ta kaɗa wannan kawai ba su dama, shi sa kuma ba sa yadda wata ƙasa ma ta yi abu. Yanzu kamar Koriya da take ta shirme ba za ta wa Amerika komai ba. Iyakaci Koriya za ta iya farba bom na farko, Amerika za ta iya kaɗe shi. Yau idan Rasha ta kaɗe Amerika ta rugurguza ta, Amerika tana da makaman da za su tashi da kansu automatically su ma su je su rusa Rasha. Da haka ba sa maganar wa'annan siyasa ce ta sa kawai ake ta wannan surutu na
Saboda kana ganin abin zai kwanta kenan nan?
A ba zai kwanta ba. To waye professor ya magana cewa mutum ya yada ƙwallon mangwaro ya huta da kuda. Na ce in yana jin zaƙin mangwaro kwaɗa kudan zai sai ya kuskure shi maimakon ya yada. Su da suke ganin abin da yasa suke da tasiri fa a siyasar duniya wannan ƙarfin ne da su. Da haka shi sa ba za su yadda ba. Shi sa duk magana da kamar mu Najeriya da ƙasashe masu tasowa muke cewa a zo a sake majalisar ɗinkin duniya a yi kujerar dindindin, ba za su yarda kai ba. Ba hira ce kawai. Su ma kansu da Ingila da Faransa da China sun san ba ƙarfinsu da wa'ancan biyun ba. Da haka dai tunda su suka yi nasara a yaƙin duniya na biyu, shi sa suka karɓi wannan kujerar, kuma ba za su yadda su bar wani ya karɓa ya zo daidai da su ba. Ƙasar da mun kasa kawo wutar lantarki zaka ce zaka shiga ka gogayya da ƙasar da take da nukiliya, ai kin sa wannan kawai magana ce dai a bar mu a ji labari.
Ina ganin za mu je ga masu sauraro. Dan yau na.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Bala Nasir, Hajiya Aisha, Dr. Dukawa, Dr. Zuntan, Dr. Professor Fage, sana Salisu Musa Dan Baba daga nan kasuwar Rimi. Kuma muna godiya ga Allah yadda irin masana suke zuwa suke ta gaggaya mana abubuwa muna karuwa. Wato magana ta gaskiya, wato idan ana so 'yan ƙasa su kishin ƙasa, sai ƙasa wato ita kanta ta jagorori sun damu da 'yan ƙasa. Na zo asibitin Murtala ne ta emergency, wani ba Allah da aka kawo shi kafin ma a zo kansa, saboda kafin ma a zo kansa. Kuma ga irin wancan ƙasashe da suka ci gaba yanzu na faɗa wannan sabon firahi.
Salisu, layin ka yana tsintsinkewa.
Yanzu ba kuna ina?
Sai dai ka sake bugowa, Salisu.
To na gode.
Eh.
To ina ganin sai dai dole a ne ba zan iya, ina da matsala.
To layin ka yana da matsala.
Intanet ɗin nawa yau ne.
Ba da.
Assalamu alaikum.
Akwai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Musba Muhammad daga Kawun ne gari.
To Malam Musbahu, muna jin ka.
To ni tambayar da nake so na yi shine, su ƙasashen turan nan kamar yadda muke ta fama da su a nan wurin muke mu'amala da kuɗinsu na dala kamar na Amerika.
Na'am.
A kasuwannin duniya misali na ɓangaren Turai, na iya Turai suna amfani da irin kuɗaɗenmu na Afirka ne yadda mu ma ƙasashe masu tasowa za su samu tattalin arziki yadda za su bunƙasa.
To masha Allah. To bari mu saurari wannan sai mu haɗa wannan. Assalamu alaikum.
Malam Bala Nasir, barka da baraka.
To Dokta, barka da rana.
To ina yi wa manyan baki barka da zuwa.
To ka gaya musu kwaye sunanka.
Sunana Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage.
Na'am.
Zan so dan yi tsokaci ne kan maganar UK.
To.
Dan na saurari na bi abin da na kutun daga farko.
Na'am.
Wato ita Liz Truss kudure-kudure ta zo da su guda biyu.
Firaminista da ta sauka kenan.
Na rage haraji da kuma ƙara albashi.
Na'am.
Ta yi su ne da zumar Ta kaucewa afkawa abin da muke kira recession, ma'ana durkushewa. Saboda matakan da suke ɗauka kusan watanni 5 su kawo yanzu, matakai da za su rage farashi. To amma fa aka ci gaba da ɗaukar wannan matakan, za su iya janyo kuma durkushewar tattalin arziki a Ingila. Saboda haka ta gwamnati da ban farashin ya ci gaba da tashi, amma ta kaucewa fadawa wannan yanayi. To shi kuma da ran da ta ɗauki wannan matakin, saboda yanzu a tattalin arziki abin da yake ba ga masu yin ƙudiri na tattalin arziki shine abin da ake kira expectation, ma'ana hasashe. Yanzu da ka zo ka ce za ka ɗau mataki kaza, to 'yan kasuwa sun san me wannan matakin zai haifar. Saboda haka da ta ce za ta rage haraji, 'yan kasuwa masu hada-hada kuɗi na Turai sun san cewa farashi zai tashi a Ingila, darajar kuɗin Ingila kuma zai faɗi nan ba da daɗewa ba. Saboda haka wannan ta sa dukkan 'yan kasuwa masu hada-hadar kuɗi na Turai suka fito da pound sterling da suke da shi, suka kai shi kasuwa. Wannan yawan da ya yi a kasuwa sai ya janyo cikin ƙanƙanin lokaci farashi na pound na Ingila ya yi faɗuwar da a sama da shekara 40 bai taɓa irin wannan faɗuwar ba. Wannan ta sa dole aka mata matsin lamba cewa ta janyo matsalar da sun daɗe bata shiga kamata ba, saboda haka sai ta fita. Shi yasa shi yanzu wannan Rishi, a tare da cewa bai gama fitar da jadawalin matakan da zai ɗauka ba, amma babban abin da ya fara faɗa shine ya janye maganar wannan rage harajin. Wannan kaɗai maganar da ya faɗa za ta sa masu hada-hadar kuɗi su ci gaba da ajiyar pound. Wannan kuma zai sa darajar pound ɗin ta ci gaba da tasowa, wanda a hankali idan darajar suna ɗagawa, to wannan zai taimaka wajen rage hauhawar farashi a Ingila. A saboda haka shi ma na san yanzu zai yi karatun ta nutsu wajen fito da kudurar-kudurar da zai ci zai, saboda ya ga abin da wancan abin ya haifar. Magana ce ta expectation, hasashe na masana kasuwa, masana sa jari da sauran makamantan masu hada-hada kuɗi. Yanzu kana furta cewa za ka yi abu kaza, sun san abin da yake haifarwa, su kuma za su yi wani abu sabanin abin da kake so a yi. Zai janyo matsala.
To mun gode da
Mu a nan ƙasa Najeriya da yawa wasu kudure-kudure da gwamnati suke fitowa su faɗa, kafin su kai ga ma yin kudirin sai ka ga ya fa mana da wata matsala a cikin ƙasar. To ya kamata ɗaya daga cikin abin da za a ɗauka a wannan, na ga an yi magana na irin da ya kamata a fahimta da ko na cutarwa ko na karuwa daga wannan lamari. To haka masu ba da shawara da kuma masu samar da kudure-kuduren tattalin arziki a Najeriya ya kamata su gane wannan, cewa idan za su yi kuduri, to su san yadda za su yi shi cikin matakai, ba lokaci ɗaya ba su fito su ce ga abin da za su yi. Wannan yana haifar da matsala a harka da tattalin arziki. Da fatan za ku tashi lafiya, na gode.
To mun gode, Dr. Abdulrazak. Kamilu.
To ka ji abubuwan da ai
Ka ji abin da
Ta dama abin da muke faɗa cewa irin wa'annan su da tuntuni shekara da shekaru ake tusa a makogwaranmu a ce mi. To yanzu kaga su sun ɗanɗana, sun fara ɗanɗana irin wannan abubuwan, wanda akwai darasi kamata ya ce mu kanmu mu fara ganin wannan darasi, mu san yadda za mu kauce wa al'amari. Sai tambaya da wancan yayi cewa wai kuɗin Afirka, kuɗin Afirka, ai kuɗin da ake magana da darajar kuɗi ana auna ta ne da gwal da ake ajiyewa wanda zai sannan da kutukutun Amerika yadda ta sa a ma'aunin da kuma ku ajiye kuɗi ya zama a kan dala. Shi sa aka yi wannan da suke tasowa da euro da ita pound da kuma yuan na China da rubles, duk wa'annan ƙarfin ƙasar ne yasa. Da haka na Afirka kasa an mana gutsu-gutsu ƙasashen dama-dama renon Faransa su ne suke da kusan guda ɗaya mai ɗan yawa, amma za ka ga ƙasashe wajen 50 da nawa kowace kuɗinta. Yanzu da ka tashi daga Najeriya, minti nawa ne daga Lagos za ka shiga Ghana, ka samu wani sabon kuɗi daban, wancan daban daban na haka.
Da Katsina ka shiga Nijar.
Ka ga ko daga nan ka shiga Nijar, ka shiga ko daga
To nake ganin
ka shiga
ko a ɗan karanta Facebook ɗin guda dan na ga muna da saƙonni da yawa sun kai kusan 70 da wani abu. Shi Ahmad Abdulhamid ya ce yana mana fatan alkhairi, ya ce tabbas a mulki da ake ana yi don hidimtawa al'umma ne, kuma masu mulkin suna yi domin wato su gane cewa ci gaban da aka samu tabbas a Najeriya da mu ma yanzu an yi wato shugabannin ƙasa da yawa a cikin shekaru 8. Ubangiji Allah ya sa mu gane, amin. Shi kuma Mubarak Tijjani Kwa ya ce ina muku fatan alkhairi, ya ce Alal misali, a shugabannin ƙasashe, musamman ƙasar Ingila, ba su da ƙarfin faɗa a wajen sa baki kan al'amuran da suka shafi talakawa ƙasashen da suka mulka irin Najeriya, ko kuwa suna da wannan damar kawai dai dan su ba a jikin suke ji sai suke ƙyale mu ake mana?
Kowa ta
Ai sun ba mu yancin kai ko.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, ta tare da manyan profesoshi da Hajiya Aisha, barka ku da wannan lokaci.
Na'am.
Suna ya triple A, wato Abdul Hadi Adam Ayaki.
Na'am.
A babu shakka kamar da aka ɗauko wannan batu na ji daɗin sa.
Masha Allah.
Kuma kamar yadda da aka fito da wasu muhimman abubuwa waɗanda ya kamata a ce ƙasar Najeriya ta koya. A sai nake ganin kamar Najeriya wai wayewar shugabannin mu ta kai cewa su dinga ɗaukar wannan a salon na cewa idan na hau mulki na ga ba zan iya ba kuma da zo na ajiye. Ni a ganin na fa kamar su ba ma su yarda da wannan tsarin ba fa. Saboda idan da a ce sun yarda da shi da an taɓa samun wani ko da can a bayan ya taɓa kwatantawa. To ba da za a ga cewa aikin da suke ba wai abin da suke yi wanda 'yan ƙasa sun gamsu da shi ba, kuma su ma kansu sun san abin da suke baya dacewa ko ba shi ake buƙata ba. Amma kwata-kwata ko a mafarkin su, irin mafarkin nan da ake na kan hanya, za ga ba sa yin sa a ce wai in fara aiki kuma in zo in ajiye ce na ga.
To la la la.
Ni na wannan dai ba su ɗauki abin nan kamar a matsayin wani hanya da zai kawo musu ci gaba. Ina so dai farfaki ƙarjin hankali ko kuma kundin tsarin mulkin ne ya kamata a ce a mai gyaran fuska, ko kuma a karatun nasa ne ba su iya ganewa sosai. Suna na tun faɗi Abdulhadi Adam Ayagi.
To
Nake ganin a yaki kai ne waya ta ƙarshe domin lokacin ya riga ya yi, sauran mu minti 2. To zan Prof da za ka karkare mana wannan shirin.
To ni dai kawai abin da zan ce mashi, matsalar ba wai rashin sani ba ne, san rai ne yasa ake kin yin abubuwa, kuma ka san mai san rai ko menene za ka mishi zai wuya ka canza shi.
To dakta, a gurgurde da
To, daga cikin abubuwan da za a koya dai har wa yau shine yadda za a inganta ƙarfin soji. Yadda mu yanzu aka mai da harka kawai kuɗi kuɗi. Shikenan a fidda kuɗi a ce za a yi sai makamai ko kuma za a yi bai jami'an tsaro. Shikenan an fidda abu 10, ƙwaya 5 ya je hannun manyan su, uku isauka ƙasa da su, ɗaya isauka ƙasa wurin masu aikin.
Ƙarshe sai abin ne.
Sai ƙarshe abin ne.
Professor Usman Zunnurain, da za ka yi sallama.
To ni a gurguje kawai dan liki zan yi akan abin da Dr. Sa'idu Ahmad Duka ya faɗi, shine cewa lallai a inganta tsaro shine martaba kowace ƙasa. Dan haka nan Allah ma yake cewa mutane wa aidu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayr turhibuna bi aduwallah. Yace wato ku yi musu tarin tanajin dukkan wani abu na ƙarfi da kuma wato barazanar soja wanda za ku ba abokan gaban ku wato abin nan razana yawa deterrence, a samu wannan balance of terror din. In baka da makami kowa zai mai da kai wawa je abin da ya ga dama a ƙasar ka. Wallahi a'lam.
To a madadin shi kansa Professor Usman Zunnurain da Farfesa Kabiru Sani Fagge, sai Dr. Sa'id Ahmad Dukawa, sai abokin aiki Duwarawa da injiniya Aldala Abdulkadir Yusuf Gwarzo ya sada ni da ku, Ashid Bello Mahmud ki kasance lafiya.
Bala Nasir, jama'a salama.